Yanzu za mu ɗora a cikin tattaunawar mu kamar yadda aka saba. Babash, ranar Juma'a a nan gida Najeriya, labari ya yi kuwa na murabus ɗin shugaban jam'iyya mai mulki ta APC na ƙasa, tsohon gwamnan jihar Kano, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma hakan ya zo wa mutane a bazata mamaki da kuma Hasashe daban-daban.
da mamaki, hasashe daban-daban.
Wasu suna kallon abin cewar dama sun san za a rana, misali ga salo na ita tafiyar wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju. Wasu kuma suna ganin cewar kai, anya ai aminci da aminta da yake tsakanin shugaban jam'iyyar da shugaban ƙasa, ita gwamnati mai ci, bai ci a ce wannan al'amari ya faru bagatatan ba.
da shugaban ƙasa, Kwarai da gaske.
To amma kowa teburinku na fashin baki, me kuka fasa kuma ka tattauna mana a nan gurin?
To, mu dai misali idan muka kalli irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, mu mukan kalle su ta fuskar conventional wisdom, ta fahimta irin ta ɗan adam. Idan kika duba ranar da aka ba da sanarwar saukar shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, sauka ce wadda shi a ƙashin kansa, kamar yadda sanarwar ta nuna, ya sauka daga mukamin shi. Mutane babu abin da ba su yi abin fassara ba. To amma wasu su ce ai sauke shi aka yi, wasu su ce tilasta masa aka yi ya sauka, wasu su ce kai, idan aka duba kujera irin ta shugaban jam'iyyar APC da ƙaunar da Ganduje ke kujera, gani ake da kanshi ba zai ce ya sauka ba. To amma tunda da abubuwa ne wanda yake baka da tabbas, baka da wata majiya mai ƙarfi wadda ta baka tabbaci 100% cewa sauke shi aka yi, sai dai kowa ya shaci faɗi. Kin san ɗan adam baka ba shi da shaci faɗi.
To ai a cikin saƙon abin da ya bayyana shine cewar an ce shugaban jam'iyyar ya yi tendering resignation.
Ya sauka.
Ma'ana ya miƙa takardar ajiye aiki.
Da kanshi.
Ka ko ga gwamnati ba za ta miƙa, sai dai in dai sauke ka aka, sai dai a ce an sauke ka, ba an miƙa maka takarda ta sauke.
Eh, an ce Eh, ta sauke ka ba, ƙwarai da gaske.
Sai dai kai ka miƙa takardar sauka.
Eh, to kin ga mu idan muka yi amfani da
Ka san wata Hausar wani lokacin ni sai in yi kamar daga can na taho.
Eh, ina ne can?
Haka gwari-gwari haka.
Eh, to amma kin san su lamari wanda ya shafi irin partisan politics irin na siyasa wanda ake
musamman irin tamu ta
musamman irin tamu ta nan, kullum a kudindina muke tafiya da abubuwa. Yanzu inda wani babban dan siyasa ne a wata ƙasa da ta amsa sunanta a demokradiyya zai fito ya gaya wa duniya cewa ga yadda aka yi, saboda mu sai dai a bar mu muna ta reeling, muna ta dawurwura a matsayi irin na hasashe, wanda kuma in an ce a hasashe yake ko jita-jita ko raɗe-raɗe, to baya da ƙanshin gaskiya. Kuma akwai abubuwa da yawa da zaki ga ko su kafofin yada labarai ta conventional media da ake da su da social media ɗin nan da ake gani, kowa sai dai kawai ya abun a doron an ce wata kafa ta ce kaza, wata kafa ta ce kaza. Amma mahallin shahidin na a nan shine ya miƙa takaddarsa ta sauka. To mu kuma ba mu da wani gidan ido da za mu kaɗa mu ce ga yadda abin yake, tunda shi wanda ya abinsa ga abin da ya, amma kai ka fito ka ce a ai ca aka yi sauka, ca aka yi ya bar mukami, wannan duk baka da wata tabbas, baka da wani abu da zaka riƙe. Kin san ita hujja idan baka da ita a hannunka, inda ka dogara da wata kafa, kuma muna da labarin wata majiya mai ƙarfi da take da kusanci ko da fadar shugaban kasa ko take da kusanci da shi tsohon shugaban jam'iyyar APC din na kasa, wanda kuma za mu iya ɗaukata a matsayin mu yadda a media muke cewa reliable source, ko mu ce dependable source, ko mu ce impeccable source, ko mu ce competent source. Duk irin waɗannan kafofin da muke amincewa da su, inda sun zo maka a doron aminci ka yadda, to shi ma ba za ka ce gaskiya ɗin ba ne, sai dai ka ce kamar yadda majiya mai tushe ta bayyana mana, to kai ma akan haka za ka tsaya, saboda kai ma baka da yaƙini da tabbas ɗin. Amma to a aje wannan a gefe. Idan aka duba yanayin yadda ake, kamar yadda aka buɗe, kika buɗe da kowa, abin da yake mamaki abu guda ɗaya ne: ba don kusancin da Ganduje ke da shi Ga shugaban kasa ba, da duk wani abu na mai nasaba da jita-jita ma da bai taso ba, saboda an sani idan aka duba tun farkon tafiya, a cikin gwamnonin da ke cikin arewa babu gwamnan da ya fi Ganduje asasa tafiyar Asiwaju Bola Tinubu, musamman a arewa. Duba da irin ana ganin cewa su suka yi tallarsa, su suka yi packaging, suka saida shi.
Suka naɗa gammo.
Suka naɗa gammo.
Suka yi hidimar
Suka yi hidimar ɗaukar shi aka. To kin ga idan aka duba za a ga kuma in kika dubi mukamin shugaban jam'iyya na ƙasa na gwamnati mai mulki, ba ƙaramin mukami ba ne ba.
Sosai.
Kuma kamar yadda ake gani, ai bai kai wa'adin ƙarshen Disamba ɗin da ake tunani ba, daga lokacin da za a yi convention na ƙasa sanda za a fidda sabon shugabanni, sai aka samu wannan tsinkewar zaren. Wato ba tare da an yi tsammani. Ai babban abin da ya jawo speculation ɗin da jita-jitan shine watanni 6 suka rage masa akan karagar mulki.
Haka.
To amma kuma sai auren ya ƙare a cikin kafin lokacin da ya kai, wanda kuma wasu abubuwa ne da za su ba duniya mamaki, duba da irin yadda shi Gandujen ya zama kaman masu riƙon tutar talla da gaba-dai gaba-dai na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kuma an aka duba kusancinsa da duk wani engagement da ake na ƙasa, su ne 'yan kan gaba-dai gaba-dai.
To amma kaga misali shi wannan aure da ake ganin cewar ya ƙare kusan kamar mutuwa ce. Da ya ƙare babu abin da aka fasa, domin tun a lokacin an ayyana cewar ga sunan wanda zai maye gurbin a matsayi na riƙon ƙwarya.
Eh, ƙwarai da gaske, daga jihar Borno.
Alhaji Ali Bukar Dalori.
Daga jihar Borno.
Shi ne yake riƙon kujerar yanzu, don yanzu haka ma tuni ya kasance akan kujerar a ofishin sakatariyar jam'iyyar a matsayinsa na shugaba mai riƙon ƙwarya. Babu abin da za a fasa. A kana nan, a baka nan, a kana ba da gudunmawa, a baka ba da gudunmawa, a babu wanda ake yayi sai kai. Dole watan wata rana. Dole watan wata rana abubuwa za su sauya.
Sannan kuma su ma waɗanda suke bibiyan al'amuran siyasa da waɗanda suke da ruwa da tsaki ta fuskar siyasa, wanda suke bibiya abubuwa irin pundits da ake faɗa, za ki ga abubuwa sun yi nisa. Kin san in kika duba kamar yadda su suke faɗa, suka ce wannan ba wani abu ba ne ba. Idan aka dubi irin yanayi na power struggle, wato fafutukan neman gudun ya da kanan wani a jikin gwamnatin, na nuna iko ga su gladiators ɗin waɗanda su ne katafila da take jan ragamar tafiyar demokradiyyar da siyasar a halin yanzu. Ana ganin cewa a fada irin wannan akwai ƙoƙari da kowa yake ya nuna yana da iko.
To bari mu je mu ga mecece a battan mu ta talla, muka dawo sai mu ga Ai tana da kujerar zama ko gurbin zama a gaban murhun da ake kyautata zaton cewar dahuwar da ke kai za ta fitar da sanwa mai kyau, mai gwaɓi, mai daɗi.
Ita ma talla tana da bata. Kwarai da gaske.
Abu ne wanda ba bakon al'amari ba ne a ƙasa misali irin Najeriya, kuma musamman da ake ganin cewar tsarin demokuraɗiyyar mu ya miƙe kafa ya tafi sambal, don haka kowa yana ƙoƙari ya ga an yi da shi.
Kwarai da gaske.
Akwai aibu ne a hakan?
Eh, a'a, to ai dama idan kika duba a ita inda demokradiyyar ta gaji wani tsari kenan. Ni a yadda nake ɗauka kullum abin da nake ba da misali a nan shine tsari irin na tafiyar da gwamnati ya kamata ta ɗora akan irin bukatun al'umma da mai fafutuka ya kamata yi. In kana yi ne domin ka samu gindin zama, gindin zaman nan kila kai yake so yau amfani da buƙatar ka kai kaɗai, a'a. A duk wani ƙoƙari da za a yi, kullum abin da nake faɗa inda muke neman gyara kenan. Yanzu magana ce ake ta mass defections ɗin nan da ake Sauyin sheka, kuma 'yan Najeriya suna tambayar kansu me ya kawo sauyin sheka a daidai lokacin da shekaru 2 suka rage wa wa'adin gwamnatin nan a karo na farko da ta kawo ƙarshen wa'adinta.
sauyin sheka.
Amma sai aka wayi gari wannan maganar sauyin shekar mutanen Najeriya sun fahimta, da masu ilimin da masu ƙarancin shi da ma wanda ba su da shi din, amma suka waye da kan cewa a fahimta irin tasu gudun ya da kanan wani ake, kowa don biyan bukatarsa ba don buƙatar ƙasa ba. A inda kashin ya game kenan. Kuma duk irin waɗannan abubuwa da za a yi, in dai za a yi shi ne ba don kawai a dubi menene abin da ya shafi nazarin ƙasar ko abin da muke ta faɗa a lokutanmu na baya sanda muke wannan shiri, mukan ce ya yi wuri akan tinyansu A fara da ɗora ruwan sanwar bikin sake ƙoƙarin neman wa'adi karo na biyu akan karagar mulki, saboda 'yan siyasa abin da ya kamata su gane, ba sauyin sheƙa 'yan Najeriya suke buƙata ba, change of attitude, sauyin ɗabi'ar manufofin da suka riga suka yi alkawarin ɗora 'yan Najeriya akan inganta rayuwarsu, shine abin da ya kamata a kalla. Lokaci ne na stock take wanda za a yi nazari, a yi waiwaye adon tafiya. Kuma dama ire-iren irin waɗannan abubuwan idan ya kawo ga cewa kowa ƙoƙari yake gane menene hanyar da za ta bulle masa, to a garin bullewar za ta toshe wani. Amma duk wani abu da aka ɗora shi akan menene zai kasance shine maslaha ga al'ummar ƙasa ta fuskar demokradiyya da siyasar da ake magana a yanzu, ya za a ɗabbaka abubuwan da suka shafi rayuwar ɗan adam, ya za a inganta waɗansu ɓangarori na rayuwa waɗanda suke da muhimmanci, waɗanne irin ayyuka ne ya kamata mu mu kalla a matsayinmu na shugabannin al'umma mu yi, wani abubuwa ne mu ya kamata mu kalla da mu da wakilan al'umma, duk masu ruwa da tsaki. Duk wani yaƙi da za ka yi akan inganta rayuwar al'umma, indan shi kai sannan kai paying price, daga ƙarshe abin ya zame maka wani abu mai matsala, ya zamanto cewa kai ba ta yi maka kyau ba, ta yi wa al'umma kyau, al'umma za su kalli cewa ta yi maka kyau na. Saboda haka kullum abin da ake faɗa, kada tunanin 'yan Najeriya ta allaka akan cewa don biyan bukatun wasu abubuwa suka zo suka cakuɗe. A'a, don biyan bukatun ƙasa ne abubuwa suka zo suka cakuɗe. To wanda duk yake at the center, a tsakiyar wannan fafutukar, al'umma ne za su rungume shi su ce masa san barka. Amma duk abubuwan da yake yana da alaka da fafutukan neman mafita, ba wani wanda zai koma daga gefe ce yana yin ka, illa iyaka sai wanda yake ci a jikinka da wanda yake amfana da irin wannan abu. Amma su kuma al'ummar ƙasa kwata, su abin da za su kalla, wace irin mahanga aka bi ake nema a bulle din. Tunda ita demokradiyya da mulkinta abu ne wanda ya ba al'umma damar su kalli abin ta mahangar da su shugabannin suka ɗauki alkawarin tafiyar da rayuwarsu. Ba wai kawai shi mutum a matsayi irin nasa ya tunanin cewa a to ai tunda abun nan abu ne mai wa'adi kuma zamani ne yakan zo ya ƙare, bari kafin ya ƙare in yi amfani da dama ta domin in ga na tabbatar da na gina bukatata. To kin ga daga lokacin da ka kalli abun a gina buƙatar ka, baka kalli abun a gina buƙatar ƙasa ba, to wannan abun ba zai bar baya da abun da za a riƙa tunawa da takaicin abin da yake faruwa a baya ba. Wannan wani abu ne. Kuma duk wani abun da ake magana, ai duk magana ne ake na jam'iyya guda ɗaya, jam'iyya mai mulki da kuma abubuwan da suke faruwa. Kuma ita internal democracy, jam'i siyasa ta cikin gida, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma kullum abin da masana siyasa suke faɗa, suka ce galibi ita jam'iyya ita take wa kanta rauni da kanta, ta ɗauki wuƙa ta daɓa wa kanta. In aka samu crisis, aka samu rikici, aka samu rashin fahimtar juna a lokacin da ake wata tafiya da ake ganin ta hau kan hanya ɗoɗar, to in ta yi rashin daɗi, waɗanda suke jirgin tafiyar su ne ba za ta yi wa daɗi ba. Don haka wannan wani abu ne wanda yake mu ba za mu ɗauki dogon dulin da za mu kalle shi a matsayin fassarar abin. A'a, shi dai ta fuskar yadda ake kallon demokradiyya ga duk wata jam'iyya da take duniya, in jam'iyya ta kafa akan bukatunta, jam'iyya ta kafa tana da ka'idojinta, tana da manufofinta da manifesto ɗinta da duk wani abu nata, to kada wani abu kuma ya zo ya zama waigi wajen tafiyar. Domin yanzu idan kika duba masu defection ɗin nan ma da ake, ai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi magana a kwanakin ba da ya ji raɗe raɗi ya yawa a cikin Najeriya cewa ana nema a maida Najeriya one party state. Mai Tinubu ya faɗa? Ya ce ba mu da niyya, ba kuma niyyar mu bace mu maida Najeriya ƙasa mai jam'iyya ɗaya, amma duk wanda ya fito daga wata jam'iyya ya yi ƙaura ya dawo jam'iyyar mu, to mun yi marhabin da shi. To kin ga idan aka tsaya aka duba a nan gurin, wannan wani abu ne wanda kila shi yayi domin ya tabbatar da furen da zai kai ga gacin ya rayu din ta fuskar yadda jam'iyyar za ta samu ta goma shi daga nan zuwa ta shekara ta 2027. Abinda ita kuma duk wata jam'iyya da kika sani, ai akwai irin yadda take busa ƙahonta, akwai irin yadda take kaɗa kugenta. Kowa abin da yake so ya yi amfani da wata hanya da yake ganin zai ƙarfafa ikon jam'iyyar ta samu grip, ta riƙe matsayinta a dukkan wani ɓangare na rayuwar ɗan adam ta fuskar gwamnati da mulki. To kin ga wani abu ne wanda ake gani an samu wani internal dispute ko wani rikici a cikin gida, a jam'iyyar ne ba zai yi daɗi ba.
To amma shi limamin jam'iyyar, mutane suna ganin cewar wane ne ma limamin jam'iyyar? Shugaban ƙasa wanda shine uba kuma jigo, shine jagora na jam'iyyar, shine yake tafi da manufa da kuma tsare-tsare na jam'iyyar.
Shine jagora. Shine jagora.
Kuma kamar yadda ake gani cewar shi wannan shugaban na yanzu, uban jam'iyyar, jagoranta, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yana da nasa tsari, yana da nasa manufofi wanda suka sha bamban da waɗanda suka gabace shi.
Bola Ahmed
An ce ba abin mamaki ba ne irin waɗannan sauye-sauye na bagatatan da ake ganin suna faruwa. Har wasu masu speculations ɗin, masu hasashe, suna ganin cewar ai tukuna ma a cikin wannan makon da muka shiga yanzu, yau Litinin, akwai abubuwa na sauye-sauye da za a gani, ba ma a cikin ita kanta uwar jam'iyyar ba, a cikin gwamnati gabaki ɗaya.
Ba ga komai ba.
Akwai wasu rahotanni da suke nuni da cewar sakataren gwamnati shi ma ya yi murabus. To kaga tabbas kenan a tsammaci wasu sauye-sauye a yadda tafiyar ta ci rabin zango, watakila za a sake ganin wasu abubuwa da za su canja da sauransu.
Eh, to aikin san dama shi ai sarki goma zamani goma.
Haka.
Kowa da irin tasa. Kuma idan aka riga aka duba shi Tinubu da ke ganin shi, wato thoroughbred politician ne, dan siyasa ne. Kuma duk wata kallon kowa yake daga duk inda kake.
Kifi na ganin ka mai jar koma yake.
Kifi na ganin ka mai jar koma yake. Kuma na tabbata shi duk abin da yake gani ya san yadda zai ƙirga kwayayensa a kwando ɗaya. Saboda haka duk wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake in sun faru ma ba abin mamaki ba ne ba. Kuma irin tsari na siyasa abubuwa ne da ba za su iya zuwa. Don haka shi yasa za ki ga duk yanda kake ganin kana da kusanci, duk yanda kake ganin kana da influence, in dai gwamnati gwamnati ce, aikin san gwamnati institution ce, wata hukuma ce mai zaman kanta. Kuma zamanin ya zo da sauye-sauye, sauye-sauyen da za su ba da mamaki wanda ba taɓa tsammanin za su yi ba, amma wanda suka yi wa siyasa sani na hakika ba sa mamaki da abubuwa irin wannan idan suna faruwa. Ko miskala zaratin ba za su yi mamaki ba.
To wannan kenan, za mu dako mu ga abubuwan da za su faru din kamar yadda su masu hasashe suka ambata. Kuma ba za mu yi preempting ɗinsu ba, ba za mu yi musu riga malam masallaci ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Sai an ga abin da ya wakana.
Don haka za mu dako mu ga abin da zai wakana. Su waɗannan sauye-sauye sauye-sauye ne wanda za su amfanar da al'umma a bisa muradi da aka yi ta godo.
Kwarai da
Misali, kaga a makon da ya gabata akwai koke-koke da aka yi ta yi na cewar tafiyar ta sauya salo, an ba da fifiko akan sharafi na siyasa na zaɓe na shekarar 2027. Ana neman amince da biyan bukatun 'yan Najeriya wanda su ne ya kamata a ce sun sharɓi romo-romo na demokuraɗiyya na tafiyan nan da aka yi. Aka ce kowa ya ci ladan kuturu ya kamata Ya masa aski.
zai ma aski. Kwarai da gaske.
'Yan Najeriya da suka sha wahala suka kada ƙuri'unsu, ya kamata wannan gwamnati 100% babu ragi ya zamto cewar hidimarta da manufofinta na 'yan ƙasa ne, ba wai na siyasa ka cokan ba.
Wato idan wannan ɗin ne, ai laya za ta yi kyan rufi in dai sauye-sauye ne da za a yi su domin a dawo da tsarin yadda ya kamata ya dora kan turba, duba da bukatun mutane da alkawuran da ita gwamnatin ta yi. In kuma har hakan za ta sa gwamnatin ta kalli cewa bari ta yi gyara a cikin gida ta yadda za ta canja gurbin waɗansu waɗanda suke riƙe da madafin iko da ake ganin kamar su ne suke gabade-gabade ta irin yanayin da lokaci bai yi ba a ce an kai ga wannan tsarin da za a riƙa magana shekara ta 2027. Idan wannan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi, ko ya kalla, ko zai kalla, ko zai tabbata, ko ake tsammanin zai tabbata, to abu ne wanda ni na kan ce in a haka din ne, in har haka din ne, to laya da alamu za ta yi kyan rufi. Amma in wani abu ne kuma daban wanda kuma ba kan wannan da ake tunani ba, to nan ma wani abu ne wanda yake kila zai iya mai da hannun agogo ba. Sai dai kawai mu sanya idanu mu gani wani irin sauye-sauye ne. Kamar da kika ce, kada mu jumping the gun, mu yi riga malam masallaci, mu ba abun lokaci, mu jira gwamnatin ta maganci da kanta ta kuma nuna action din abun ta yi aikace, sannan mu kuma sai ya zame mana gishirin duba abubuwan da muke kalla ta mahanga irin ta fashin baki.
To wannan kenan. Masu sauraro, bari mu tsallaka mu tafi ƙetare.